Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Dukan ruwa kashi na 46. Don Allah me ya faru? Me ke faruwa da mami take ihu babu wanda ya je taimakonta? Umita ta girgiza kai. Wa zai je? Babu wanda zai je, Humaira. Mami ta cuci rayukanmu. Ta kashe mana iyaye saboda son zuciyarta. Mami ce silar mutuwar iyayena a gobara, ta kuma silar mutuwar mahaifiyarki. Sai Humaira ta ɗauke wuta, har wani jiri ta je yana son kama ta. Wannan wace irin banzar magana kike yi? Ba magana banza ba ce Humaira, da gaske mami ta aikata. Faɗin Rehana tana shashshekar kuka. Ita Humaira kasa magana ma ta yi, dan ƙasan mara ta har wani ɗaurewa ta je yayi, ya riƙe mata tamo, tana salati tana girgiza kai. Hawaye kawai ke kwaranya a idanta, yayin da ƙwaƙwalwarta ke tana tarin alkhairin da mami ta nuna mata a farkon zuwanta. Ashe du na banza ne? Ita ta kashe uwarta? Zuwa Ridwan ne ya katse zaman jimamin. Suka shigo tare da Fadil, wanda yake tsaye jikin motarsa yana neman layin Humaira. Su kansu sun sha jinin jikinsu na yadda suka tarar da mutanen gidan. Zuwa lokacin mami ta bar maganganun, sun dai ji ta yi shiru. Fadil gaba ɗaya hankalinsa na ga matarsa da ke cikin wani hali na tashin hankali. Ga dai Abu da alamun sauƙi a tattare da shi. Sai da aka gaisa sannan Abu ya kora Ridwan bayanin dukkanin laifin da mami ta aikata, tare da sanar da shi ta faɗa ne da bakinta. Sun girgiza matuƙa, babu ɓata lokaci Ridwan ya waya don a zo a tafi da ita bisa umarnin Abba. Ko da dama ko Abban bai ce a kama ta ba, ya halatta a hukunce a shari'ance. Futuha da Taslim sai faman kuka suke za a tafi da maminsu. Futuha har da miƙewa ta yi falon mami, ta kira Mubarak hankali tashe, ta sanar da shi dukkanin abin da ke faruwa. Dama yana shirin tahowa kana. Ba da tsaya a nan ba, sai da ta kira siyasar ta ce su dawo gida don Abba ya sa a kama maminsu a tafi da ita. Jim kaɗan kuwa sai ga jami'an tsaro mata da maza. Ko da aka buɗe tana zaune, tana ta surutai ita kaɗai, sai kuma can ta kwashe da dariya. A kan idanunsa aka sa ta a ankwa tana ta fizge-fizge, ita dai a bata ta kashe mai jidda da Abba da su Humaira. Haka aka ta sake ta aka tafi. Humaira ko wani sabon ciwo ne ya murɗo mata, sai ga ta a durƙushe a ƙasa. Da azama Fadil da jama'ar gurin suka yi kanta, kankace mai kuma sai ga jini ya ɓalle mata. Aka kwashe ta zuwa asibiti, sai dai ina, tuni sun yi asarar cikin da ke jikinta ɗan watanni 2, wanda ko Fadil bata kai ga sanarwa ba, a cewar ta za ta bashi mamaki ne. Wannan zubewa cikin ya ƙara jefa Fadil a cikin matsanancin damuwa. Da a ce ya san ma tana da ciki, ai da ba zai bari ta zo gidan duba jikin Abba ba, ballantana wani abin ya taso. Sai kuma can ya ja istighfari, tanawar da ya ba fa ikonsa ba ne. Kankace me, labarin kama Hajiya Maryam ya karaɗe unguwa da ma wasu mutanen. Alhajin Fadil da su IBB da dadinsa har gida suka zo jajantawa Abba. Haka nan ‘yan uwan Abba, haka aka dinga zuwa, masu kuka na yi, masu zagin mami na yi. Sai ya kasance kamar yanzu ne aka yi rasuwar Jamila da Sani da kuma Fatima. Takanas Humaira ta kira kawu ta labarta masa komai, haka ya biyo hanya shi da Haji zuwa Najeriya don ya tabbatar wa kansa. A dai sati da fitar wannan zance babu inda bai shiga ba. Yanar gizo, kafafen talabijin da gidajen rediyo duka. Mubarak ko da ya zo sai ya tarar da tashin hankali biyu. Ga na batun auren Umita da Ridwan, ga kuma na mami. Yana kuma ji a jikinsa ko da babu Ridwan, abin da mahaifiyarsa ta aikata ga Umita, baya jin za ta aminta ta auri jininta. Kai shi kam kunya ma yake ji na wannan abin da ya faru. Yankewa mami hukunci ya ƙi yiwuwa a dalilin taɓin ƙwaƙwalwar da likita ya tabbatar bayan bincike cewa tana da shi. Haka nan aka tura ta zuwa gidan mahaukata da zumma sai ta warke sannan za a yanke mata hukunci. Gidan gaba ɗaya babu daɗi. Abba koyaushe cikin hawaye da kuma da na sanin auren mami. Sai ko Ummita da ta ƙi kwantar da nata hankalin kullum cikin kuka. Kasa zaman ma gidan tai, ita da Rihana suka tattara suka koma can wajen Baba Amina. Humairu kuwa daga asibiti ma bayan an sallame ta, Fadil gidansa ya da ita, inda Hajji take kula da ita, da yi mata dukkanin abin da ya dace, don jikinta ya dawo daidai gami da kwantar mata da hankali. Abba kusam ya ƙi ɗaga bikin su Ummita. Haka aka ɗaura auren, dan ma na Rihana ne aka kusan fasawa, dalilin ƙananan maganganu daga dangin Al'amin. Inda kai ya rarrabu, mahaifiyarsa da wasu yayyinsa na cewa ba zai auri jinin azzaluma mami ba. Wasu kuwa, musamman mahaifinsa, sun ce babu gudu babu fashi. Tunda dai ya ce da ta samu kyawawan shaidu daga jama'a, to shi kan ba zai fasa ba, kuma ɗansa ya ji ya gani yana so. Haka aka ɗaura auren ba don son mahaifiyarsa ba. Sati guda kawai suka ƙara a gida sannan suka tare. Baba Amina ta yi iyaka ƙoƙarinta wajen gyara su da ma yi musu dukkanin abin da ya dace. Ta kuma sami yaran sun ɗan dawo nutsuwarsu. Haka nan Humaira ma an samu kanta, Ta fawwala wa Ubangiji komai. Balle kuma da Anti Mai da ta zama mai ɗebe masa kewa, ko kaɗan bata bari ta bar shi ya zauna jigum a halin tunani ba. Taslim dai Abba ko kallonta baya yi, gaba ɗaya ta koma ta abar tausayi. Ga Hamza ya zo har gida ya karɓi ‘yarsa Anisa. Abba ko kaɗan bai hana shi ba, sai ma goya mishi baya da yi. Wannan ya ƙara sanyawa ta yi wa kanta karatun ta nutsu. Bayan shekara 7, katafaren falon gidan Alhaji Yusuf mai agogo, cike yake da yara da ke ta faman hayaniya, wanda ya cika kunnuwansa, har baya jin abin da ake faɗi a tashar CRTV da ya ƙura wa idanu. Shigowa matarsa Hajiya Mai Jidda ne ya sanya shi saurin yin hamdala bayan ya amsa sallamata. Madalla 'yar aljanna, kin shigo a daidai. Tattara jikokin nan naki su fice min na ji halin da duniya take ciki. Da ya murmushi ta dube su. Ahmad wanda shine shugaban sa su tsalle da ihun daga Ummita, sai 'yan biyu Humaira, Farida da Fadila, sai ko Afnan da Yazid, ‘ya'yan Rihana da kuma Yusra ‘yar Ummita. Su shida, amma kamar 16 ne a jiya a fala. Ahmad, maza ka ja tawagar ka kuje can ƙasan falo na ga inna ku Amina ta zo. Jan haka yaran suka ɗunguma da ihunsu da komai wanda ya fi na baya zuwa babban falon Hajiya Mai Jidda da ke ƙasa. Idan ka gidan na Abba yanzu, ba za ka ce shi ne aka taɓa rayuwa a cikinsa can baya ba. Babu wani abu da ba a sauya tsarinsa a ciki ba. Ta ƙarasa ta zauna, daidai lokacin da mai labaran ya soma magana akan Hajiya Maryam. Matar da shekaru 7 a baya aka fasa yanke mata hukuncin sanadin hauka. Cikin iko na Ubangiji ta samu lafiya ta warke ras bisa tabbacin da aka samu daga wurin ƙwararren likitan ƙwaƙwalwa Dr. Yusha Urano. Sai dai kuma ba a nan gizo yake sakar ba. Abba ya katse yana mai jin wani irin ɗaci a ransa. Anti Mai Jidda ta dube shi gami da ɗan dafa hannunsa. Na ga alama baka ƙauna wannan labarin. Tun jiya da aka yi zaman shari'an nan kake matsa kanka tunani. Abba ya murmushin yaƙe. Haba Jidda, kin san dole ne zafin wannan al'amari. Na sani alƙalan gwamnati sun iyaka ƙoƙarin su na ganin an samu ƙwaƙƙwarar shaida da za a yanke wa matan nan hukunci da shi a gaban alƙali. Amma kuma babu ko ɗaya. Sai dai ta ina kike tsammanin hukuncin zai min daɗi bayan ta yanke ƙauna tsakanina da ɗan uwana. Kai bana jin a duniya nan zan iya yafe wa Maryam. Ta cutar da ni ƙarshe. Ajiyar zuciya ta saki ta jinjina kai. Tabbas haka ne. Ba kai kaɗai ba. Ta yi wa kowannen mu taban da har abada ba za mu taɓa mancewa da shi ba. Amma babu yadda muka iya, tunda mai afkuwa ta riga ta afku. Don Allah ka cire komai a ranka. Ina mai tabbatar maka cewa duk inda Maryam za ta shiga a duniyan nan alhaki ba zai bata ta rantsa ba. Ai haƙoƙin da ta ci yawa ne da su. Wallahi tun bata mutu ba za ta soma girban abin da ta shuka. Allah ya sa haka. Sallama Kasim ce ta katse Anti Mai Jidda, gaba ɗaya ya tsome yayi wata irin rama saboda masifar shaye-shaye da ya a baya, wanda a yanzu ya haɗu da ciwon hanta da ya sanadiyar bashi tsoro har yi wa kansa faɗa da kuma taimakon addu'a da nasihohi daga Abba. Da ma Anti Mai Jidda da ta ja shi a jiki, aka samu ya rabu da sha. Da riƙusawa ya gaishe su, suka amsa da kulawa. Abba, dama mami ce ta zo gidan nan tana falon ƙasa. Har ga Allah shi bai ma kawace mamun ba. Wace ce mami? Ya tambaya da zuciya ɗaya. Anti Mai Jidda kuwa tuni ta je gano, wato dai Hajiya Maryam ba ta da kunya. Kenan tana nufin ta biyo igiyar aurenta, tunda har yanzu da aure tsakaninta da Abba? Bai tsinka igiyar ba. Sai ta yi shiru kawai tana jin Kasim na yi mishi bayanin wace ce mamun. A ƙarshe ta ga ya fusata yana faɗa me ya kawo ta gidansa. Kafin ma su kai ga wani yunƙuri sai ga sallamar ta a falon, gaba ɗaya suka dube ta. Hajiya Maryam sarkin gayu da ƙamshi. Ita ce cikin wata tsimmar atamfar shekara da shekaru, sai ko hijabi ko ɗaɗɗe da ke jikinta. Ta rame ƙwarai kuma ta yi duhu, hakan ya ƙara bayyana gajartarta. Ta ƙaraso tana ƙarewa falon kallo. Ko ba a faɗa ba, an narka uban dukiya. Ganin Mai Jidda ya sa wani abu ya soki zuciyarta, ta kau da idanunta daga kanta, ta maida kan na Abba. Kan ta kai ga yin magana ya riga ta bayan fitar Kasim. Me ya kaki gidana? Da ɗimbin mamaki take duban shi. Yusuf, ne kake tambaya me ya kani gidanka? Kai fa mijina ne, uban ‘ya'yana. Ai duk lalacewa ta bai kamata ka wulaƙanta ni ba. Ya ɗan ɗaga mata hannu. Dakata, ke Maryam ai baki da darajar da za a wulaƙanta ki domin sa. Dama can ke kura ce da fatar akuya. Ni dai babu wata ja'in ja da zan tsaya yi da ke. Aure kuma da kike magana sa ki je babu shi tsakaninmu. Na sake ki. Har abada bana jin zan iya ƙara rayuwa da ke Maryam. Abin da kika aikata min da zuri'ata ke da Allah wannan. Ga ki ga duniya ta ishe ki. Ki tattara ki fice min daga gida. Wallahi daidai da daƙiƙa bana ƙaunar ganin ki. Mami ta ji wata kaɗuwa sosai. A tarihin rayuwarta, ai bata taɓa kawo saki a tsakaninta da shi ba. Yau kuma ya sake ta a gaban maƙiyarta. Ta yi ƙwafa. Dama na san arina tunda ka auri Mai Jidda. Ke kuma sai ki zuba ruwa a ƙasa ki sha. Yusuf, kai kuma wallahi sai ka san kaya da ‘yar halak. Allah ya isa tsakanina da ku.
Tana kaiwa nan ta juya fuhu ta bar falon tana kuka. Shikenan ita kam ta shiga uku. Abubuwa 10 da 20 sun bi sun haɗe mata. Daga nan sai gidan aminiyarta. Mai gadin ya bi ta da kallon tsaf yana nazartar yanayinta. Ya kai ta makura, da haka tanzara ta ce, "Wai Bello, baka shaida ni ba ne? Hajiya Maryam ce aminiyar Hajiya Lubuna, uwar gidan Honorable." Sai a sannan ya ɗauki murya da ma kamanni. Amma abin da ya ɗaure mishi kai yadda duk ta lalace ta yi muguwar rama. Kamar ba ita ce wannan hajiyar ba, mai takama da take zuwa tana amsa gaisuwarsa da kyar. Dama can ya tsane ta, balantana da wannan aikin da ta yi na rashin imani da ya cika ko'ina, duk da dai yanzu ya zama tsohon labari. Amma jin ta fito ya ƙara ta da cece kucen jama'a a kai. Ina magana Bello, ka yi min banza, kuma ka tare min hanya. Ya ɗaure fuska ta mau yana zabga mata harara. Ai wacce kika zo wajenta ai tuni ta jima da barin gidan nan. Can garin mun bokayenta ta kama hanyar Cada a mota, ta yi mummunan hatsarin da aka yanke mata kafa guda. Yanzu dai ta koma garinsa can ƙauyen Auyo cikin Jigawa. Domin Alhaji tuni ya sallame ta. Magana nan da nake miki ma shekaru 5 kenan da afkuwar haka. Sai ki bi ta can. Ya ƙara shi yana juya mata ƙiya. Sai mami ta ji wani irin yam, tsigar jikinta ta tashi. A yanke Hajiya Lubuna kafa, kuma ta koma ƙauye? Ita kuwa ta shiga uku. Da Hajiya Lubuna ta dogara, wurin da take tunanin za ta sami 'yan kuɗaɗen da ta biyo bashi, wanda ta aika mata ta akawun don ta tura Babandi. Ba ta kai ga tura masa ba ne a lokacin suka samu labarin mutuwarsa ta hanyar yaronsa na kud da kud. Ga babu komai a akawun ɗinta, kaf ta haɗa don a yi mata aiki mai kyau akan Abba da Maijidda da kuma Humaira. Kuka sosai ta fashe da shi, gefe guda ta tausaya wa aminiyarta, a wani gefen kuma tana takaici da tunanin inda za ta nufa. Kasim ya ce mata Mubarak ya yi aure kuma yana zaune ne a can kudu da matarsa, Bayarabi ya yi aura musulma. Ta dai karɓi lambarsa da zummar za ta kira shi. Haka nan ta juya saboda mita da Bello yake ta yi akan ta bar ƙofar gidan kar ta yi masa sanadin aikinsa. Kai tsaye gidan Fituwa wanda dama tun farko ita ce ta je ta taho da ita, amma firmamun ta ki zama ko da na minti 5 ne. Ta ce ita dai sai ta je ga Abba ta koma ɗakin aurenta. Duye da Fituwa ta so ta nuna mata hakan ba mai yiwuwa ba ne, ta yi kunnen uwar shegu da ita. Ta iske Fituwar a zaune tana cin fara da mai, sai ko salar da ta yayyanka a kai. Tana ganin ta dai saurin miƙewa tsaye. Mami, kin je? Ya kuka yi da Abba? Sai ta zauna ta fashe da kuka, cikin kukan ta ba Fituwa labarin komai, har na zuwanta gidan Hajiya Lubuna. Fituwa ta koma ta zauna jikinta a mace tana sharce nata hawayen. Mami, kin gani ko? Na san Abba har abada ba zai mayar da ke ɗakin ki ba. Kin ma yi kuskuren tunkararsa. Mami, komai fa da ke faruwa ke ce silarsa. Kin jefa rayukan mu a cikin masifu iri-iri, tsabar son zuciya irin naki. Ni yanzu ki dube ni mami da abin da nake karewa koyaushe. Shi ma da nake ci kawai lokutan da nake kwaɗayin shi ya zame min cin safe da rana. Arzikin da Yakubu yake takama da shi babu. Ya saki ‘yar suno. Ni kuma da uwar gidansa ya rantse ko za a kashe shi ba zai taɓa sakin mu ba. Ko da dai ni ke son sakin saboda cin mutunci da wulakanci da gorin da yake min tun faruwar lamarinki. Abba ya mara masa baya akan idan har na sake na kashe aure na to ba dai gidansa ba. Shi kuwa ya hau ya zauna. Dan abin da zan samu na kuɗi daga yayyuna haka zai zo ya amshe su ta hanyar yi min daɗin baki. Wata ran har duka. Mami, kina kallo dai da ya ganki a gidan nan, amma kasancewar girma ya faɗi bai ko kalle ki ba ballantana akai ga gaisuwa. Ki yi haƙuri mami, amma bayan fitar ki ya ce min bai yadda ba, bai amince ki zauna a gidansa ba. Akan haka har faɗa maka yi, ya kira Abba ya sanar da shi. Shi ma kuma Abba ya ce ko da wasa kika zauna sai ya ɗauki mataki a kaina. Ni dai na shiga uku wallahi. Rayuwar duka babu daɗi. Tsawon shekarun aure na da Yakubu. Ga haihuwa da nake so amma an tabbatar min ba zan haihu ba saboda mahaifata ta samu matsala. Mami, ke ce silar gurɓacewar tarbiyyar mu. Ke kika ja mana. Sai ta fashe da kuka sosai fiye da na baya. Mami ita ma kukan ta so mai iyaka ƙarfinta. Tausayin kanta da na 'ya'yanta ya ƙara mamaye ta. A'a Fituwa, ni ban cutar da ku ba. Hasali ma na fi ƙauna ganin rayuwarku ta inganta. Akwai uwar da ke son ganin ta gurɓata rayuwar 'ya'yanta? Na yi komai don na samar muku da wamamman farin ciki a duniyarku, sai dai abin ya juye. Ku yi haƙuri, zan gyara komai. Fituwa ta ɗago rinanin idanunta da suka ci kuka, fuskar nan har ta yi jawur. Me za ki gyara mami? Wani mummunan abin za ki ƙara aikatawa da sunan gyara? Ajiya zuciya mami ta sauke tana jan hanci. Babu wanda zan ƙara kashewa, amma ai ina da haƙƙi akan ɗana Mubarak. Zan kira shi, shi zai nema min muhallin zama. Ba zan kashe miki aure ba. Ita kuwa Taslim duk da ta ƙara kiranki da wata ɓoyayyen namba, ki mata albishir da fitowa ta. Ki kuma roƙe ta akan ta dawo gida, ta bar duk inda take, ta zo mamunta ta tuba. Fituwa ta ƙara fashewa da kuka, tunowa da ta yi da Taslim tun bayan kamun da aka yi wa mami, cikin ta ya bayyana aka soma maganganu wanda ya sila shigar ta duniya bayan ta ajiye wasiƙar neman gafara a bansu.
Haka mami ta tashi babu kuzari da tunanin inda za ta je ta kwana. Futuwa ta tsaida ta ta kira layin Yasar. Nan ta roƙe shi da ya aiko kuɗi a ba mamun tasu. Yasar da Dawo waɗanda ke aiki a kamfanin Alhaji Fadil, wanda yau shekaru 4 kenan da buɗe shi a garin Abuja, can suke zaune tare da matansu. Babu musu ya ce ta turo akawun lamba. Amma da ta zo masa da batun mamun ta zo gidansa, sai ya nuna san ba zai aminta da hakan ba. Gwara dai kawai a san yadda za a yi. Amma ba zai amince ta ɓata rayuwar gidansa ba. Haka nan Dawud shi ma da aka kira, ya ce zai dai taimaka, amma babu batun masaukinta a gidansa. A cewarsa matarsa ba za ta ji daɗi ba. Duka a sifikar waya Futuwa ta sa su, komai yana shiga kunnuwan mamun. Na ƙarshe kuwa da aka kira Mubarak ne, ya ɗaga bayan sun gaisa, Futuwa ke bashi labarin halin da mami take ciki na neman taimako. Zan aiko da abin da ya samu. Kin san Hafsatu ta kusa haihuwa, akwai hidima a gabana. Daga baya zan ga abin da zan iya yi, ki turo account number. To ga mamun za ku gaisa. No, please, meeting zan shiga, sauri nake. Later. Daga haka ya katse wayar. Mami ta ƙara sautin kukanta sosai. Futuwa dai sai kallonta take tana ɗan matsar ƙwalla. Yau ni dai Maryam ni nake ganin wannan rana? Na ci kashin yaran nan, na ci fitsarinsu, amma ni suke yi wa wannan tofin alatsina? Ni dai Maryam, yau ni ce yara na ke gudun raɓata? Futuwa dai lallashinta ta ci gaba da yi daban baki. Ba jima sai ga Alad ya shigo daga Yasar. 10,000 ce kacal ya turo, sai kuma can Dawud ya turo 5,000. Futuwa ta zari hijabi ta fita tare da mamun, suka je POS ta zaro mata kuɗaɗen ta bata, sannan ta fidda layin da bata amfani da shi sosai, ta ba mamu akan ta nemo ko ƴar ƙaramar waya ce ta sa, sai ta yi kiranta. Mamun ta dube ta da hawaye. Yanzu shikenan ke ma rabuwa zan yi da ke Futuwa? Futuwa ta girgiza kai, wannan karan ta kasa tsaye da hawayenta, sai kwaranya kawai suke. A'a mami, ai muna tare. Ki yi haƙuri, yanzu ba ni da wani abu da ya fiye min face na ci gaba da rayuwata a ɗakin mijina. Idan ma na fito ba wani daɗi zan ji a gidan Abba ba. Duk da Anti Mai Jidda tana kawo min ziyara wasu lokutan, har ta yi min alkhairi, ba ni da matsala da ita. Amma Abba ba zai lamunta na kashe aurena ba. Har jari fa ya bani, amma Yakubu ya karɓe ya cinye. Duk sana'a da zan gwada a aljihunsa yake tafiya. Ki yi haƙuri, duk inda kike zan dinga zuwa. Ni da a ce za ki bi shawarata, da kin yi kuɗin mota kawai kin tafi wajen su Anna. Ta girgiza kai da sauri. Allah ya sawaƙe. Idan na koma ƙauyen ma haka abin kunya ne a gare mu baki ɗaya. Ni kuma na fi ƙarfin wani ɗan ƙauye wulaƙanta ni. Kar ki damu, zan yi kuɗi kwanan nan, komai zai warware. Ba zan yi rayuwar ƙauye ba. Ni na san me na baro, don haka ba zai yiwu na koma cikinsu ba. Futuwa ta kasa magana kawai sai kallon mami take. Ita wato duk wannan abu bai sa ta shiga taitayinta ba. Haka suka yi sallama mamun ta kaɗa. Futuwa ta kasa haƙuri sai da ta kira Abba ta sanar da shi duk abin da suka yi da su Mubarak. Tana kuka. Abin bai masa daɗi ba. Ai duk yadda baya so su raɓi mahaifiyarsu, biyayya gare ta wajibi ne a kansu, musamman ma su maza. Sai da ya kira su a waya ɗaya bayan ɗaya buɗe musu wuta sosai, ƙarshe ya rufe da nasiha. Wannan ta sa suka ba shi haƙuri, suka kuma ci alwashin kiran Futuha don ta ƙara haɗa su da mamun, amma fushi da zafin zuciya ya hana ta ɗagawa. Idanun mami bai raina fata ba sai da ta kasa samun gidan da take buƙata. A iya lissafin da ta fi ƙaunar gida mai ɗakuna ko da falle biyu ne sai falo da kuma kicin. Ta fi ƙaunar kuma ya kasance muhalli ne mai kyau, mai tayil, ba wai siminti ba. Sai dai ta kasa samun koda mai simintin ne da kuɗaɗen hannunta, balle ta shiga. Ga yamma ta yi, hankalinta ya mugun tashi. Duk inda ta san za ta samu alfarma gurin ƙawayenta 'yan fafa da ƙarya duba ta samu ba. Gidaje har uku ta je, amma guda ɗaya kawai ta samu ganawa da matar gidan kuma surukar Hajiya Lubuna. Ita ma a wulaƙance ta karɓe ta. Ko gama sauraron ta bata yi ba ta ce ta tashi, ita kam sisinta ba zai shiga tsakaninta da ita ba. Da a ce dai za ta aminta da yi masa aikace-aikacen gida ne, sai a dinga biyan ta albashi. Wannan cin zarafin da Hajiya Zulaiha ta yi mata ya mugun ƙona mata rai. Ita dai Maryam ita ake nufi da ta yi wanke-wanke? Ai ko giwa ta mutu, gawarta ta fi ƙarfin kiyashi ya ja. Da wannan baƙin cikin ta fito fu ta yi titi ba a hayyacinta ba. Ta rasa ina za ta shiga, sai kawai ta ɗora hannu a kai ta kurma wani ihu, ta durƙushe tana kuka ba ƙaƙƙautawa. Har mutanen da suka shiga sallar magariba suka fito suka taru, ana binta da kallon mahaukaciya. Ƙarshe ta yanke koma gidan Futuwa, don ba za ta yarda ta kwana a titi ba. Ga duka alamu dai mami ta tashi kashewa Futuwa aure. Ko da yake dama ta daɗe da watsa rayuwar 'ya'yan nata. Ko ya za a ƙarƙe? Shin Futuwa za ta yarda ta karɓe ta? Za ta zaɓi mijinta ne ko mami? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku.
Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewar ku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.